Ithbatul ainain ba tabbatar ma Allah haka. Darasi kenan na uku ko baka ba? Darasin mu na uku kenan game da siffofin Allah a wannan littafin mai albarka, Aqidatul Wasitiyya. Malam ya ce wasbir li hukmi rabbi fa innaka bi a'yunina. Ma'ana ya tabbatar ma Allah, Allah ya tabbatar ma kansa da idani. Kenan dole mu tabbatar ma Allah da wannan siffa yanda ta dace da shi. An gane? Wa hamalnahu, Allah ta'ala, zati alwahin wa dusur. Kenan mun ɗauke shi, an gane, akan ma'abociyar alluna da kusa. Dusur shine mi? Aiwa. Tajri bi a'yunina, Allah ya ce tana gudu akan kulawar mu da ganin mu, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Jaza'an liman kana kufur. Allah ya ce mun yi haka ne muka ɗauki Annabi Nuhu da tawagar wanda suka meka lamarin zuwa ga mi? Ha? Zuwa ga addininmu, ba don komai ba, mun tsiratar da su, muka halakar da mi waɗancan wanda ba su karɓi lamarinmu ba. Jaza'an liman kana kufur. An gane? Muka tsiratar da wa'annan, muka halakar da wa'ancan don kafircinsu, in ji Allah. To nan abin da malai sun ya tabbatar bi a'yunina, da idanuwar mu guda biyu. Allah ya tabbatar ma kansa da ido guda biyu. Sai mi? An mun je kiyama, idan Allah ce dan me kuka tabbatar da ido, ce Allah kai ka faɗa. Mun huta ko mun huta ba? To wanda yazo yana kwane kwane, Allah shi wasa ka eh kafi Allah bayani ne. To Allah kyauta. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah ya ce da Annabi Musa, ni na jefar da ƙauna a kanka, duk wanda kuka yi ido huɗu da shi sai ya ƙaunace ka, sai dai mara rabo. Da aka ɗauke shi a cikin akwati aka zo da shi gidan Fir'auna, matar shi tana buɗe akwati ta qurratu ainul li wa lak, farin ciki a gare ni, yace a gare ki shi matsiyacin. Kuma bala'i malam yana mi makale ne akan abin da ka furta, kuma sai da ya kasance bala'i akan mi annabi, akan Fir'auna. Kaga shi ya furta, maimakon ya ce qurra ya ce a gare ki. Haka akai kuma abin da bakinka ya furta haka abin zai kasance. Dan bala'i yana makale akan abin da zaka furta. Kullun ka rinka furta kalamai kyawawa. Annabawan Allah ma suka furta kalaman da ba su ba ne, kuma suka tsinci kansu cikin kalaman. Annabi Yusuf ba shi ya ce ma Allah ba rabbi sijnu ahabbu ilayya ba? Eh? A ƙarshe da ya ce mi? Ya ce ma Allah a cire daga cikin kurkuku. Allah ce kai ka nema maka kai ka, ko ba haka ba? A can me ya ce? Wa qala lil lazimi naja minhu waddakara ba'da umma. Me ya ce Musa? Uzkurni inda fa ansahu ash-shaytan. Dan mi shaytan ya mantar da shi? Shi ya nemi Annabi Yusuf ya ce rabbi sijni ahabbu ilayya, Allah gidan kurkuku ya fi mun sauƙi, sai Allah ya kai shi. To a kullun ka rinka furta alheri. Akwai wani bawan Allah wanda ana cikin jin daɗi, malam, mata shi ta mai girki mai da yana jaki kai, in aka yi wani juya sai gama ina wani ina wata ƙasa dan nan baya zamanuwa, sai gani ina guga, sai da aka yi haka. La haula wala quwwata. Da ka ce ina limanci a Makka mana. Allah ya kare. Don haka bala'i mala yana makale a bakinka, abin da ka furta ko yaushe sai ya same ka. Allah sa mu gane. Kaga Fir'auna da ya ce gare ki ba, sai da ya zama farin ciki a gare ta, ya zama bakin ciki a gare shi. Walitusna ala aini, Allah ya ce za ka samu kulawa a kan ganina, ba abin da zai faru sai da abin da nazartar. Allahu akbar. Don haka a nan ma'aifiyarsa aka rinka ba ta albashi. Annabi Musa ya rinka shan madaran da yake so malam, sai da ya more, a ƙarshe ya halakar da Fir'auna. Allah ya ce wala tusna ala aini. Allahu akbar. Komai na Allah ne malam. Malam, ka bi Allah ka huta, ka bi Allah ka huta. Duk wani abu wanda ba bin Allah shirme ne malam. Allah ya ce wala tusna ala aini, kuma ka ji ikon Allah. Fir'auna a ƙarshe da yana yanka Bani Isra'il, da tija suka yi mitin suka ce da shi, yanzu mu mutanen Fir'auna, ƙabilar Fir'auna, manyan mutane ba sa aiki ma, kullum a zaune suke a fada kawai. Banu Isra'il su ne bayi. Suka ce in ka ci gaba da yanka wannan jinjiran, za a waye gari mu mun tsuha, ba wanda zai mana hidima. Aka ce ya za a yi? Wannan shekaran a bar wanda aka haifi cikin jinjiran, wancan shekaran sai a yanka.
Allah ya kaddari Annabi Musa a shekaran da ake yanka mutane aka haife shi, kuma ya ce ba abin da zai faru sai abin da Allah ya ga damar. An ya ko ba haka ba? Haka aka yi. Ya ce wala tusna ala aini, kana nan akan kulawar mu, ba abin da zai faru. Allahu akbar, Allah sa mu gane. Kaga Allah ya tabbatar mu kansa da idanuwa guda nawa? Guda biyu. Dole mu tabbatar ma Allah. Musulmi, imaninka ba zai kammala ba, ba zai cika ba har ga Allah, sai ka tabbatar da dukkanin abin da Ƙur'ani ya tabbatar da abin da kuma Allah ya tabbatar ma kansa. Ko da abin ya cikar da ƙwaƙwalwarka, ka zo ka ce ai haka ɗin kamar an ka la la la, kai naka gangan jiki, na Allah ba la la, Allah ba gangan jiki ba ne ba. Dole ka tabbatar mai da siffofin da ya tabbatar ma kansa. Allah samu gane. Malam ya ce qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Qad sami'a, nan malam ya tabbatar maka da cewa ji siffa ta Allah. An gane? Sami'a, Allah ya ji, qawla allati tujadiluka, zancen wanda mi take jayayya gami da mijinta, wa tashtaki, take kawo ƙaran mijinta, ila Allah, gami da abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Wallahu yasma'u tahawurakum, Allah yana jin tattaunawarku. Inna Allah sami'un basir. Allah sami'un ne, na daga cikin suna Allah sami' shine mi mai ji, basir mai gani. Sama ji siffar Allah ce, basar gani siffar Allah ce subhanahu wataala. An gane? Malam ya koro wannan dan ya tabbatar maka na daga cikin siffofin Allah ji da mi da gani. Inna Allah sami'un basir. Yanzu da ina ake ji? Ha? Da kunne. Allah ya da kunne ko bai da? Ya da kunne. Annabi in ya kawo ji sai ya dora yatsar akan kunne, kunnen da ya dace da Allah. Ba mu san kala su kurun ka tsaya mana ana kakka mana dogon zance, ka zo ka ce wani iri la la dan wa musulmi. Na Allah daban suke dan wa musulmi, babu wanda ya san kamar su sai Allah. Kuma na Allah ba gangan jiki ba ne, kai naka da jini ne da tsoka, na Allah ba haka ba ne. Allah ya ɗaukaka akan wannan lamar. Wannan tawaya ce ma ta ɗan adam ne, na Allah ba haka suke ba. Dole ka tabbatar da su, ka guji kamanta siffofin Allah da na halittunsa. Wannan shi
Malam, ishara kenan game da abubuwan babu laifi.
me ɗin
Kamar game da siffofin Allah ya
a ishara don ka kwatanta su gane babu laifi, annabi ma yana yi.
Akwai wani malami da ke abin hoton wuta da an ce Allah zai damƙa ta sai malami ya ɗau hoton shi ya damƙa ƙasa. Ya ce haka jahannama za ta yi haka.
Ya wannan ba na Allah ba ne ya kamanta, dan ya nuna maka mai ru'ya, gani da gani ne, ba Allah ya kamanta maka, babu illa.
Wannan ya
Dan annabi ai yana dora ya tsashi guda a nan guda a nan, sai ya musu haka, ya ce gani da ido, ji da kunne, wanda suka dace da Allah. Dora kafar ma'ai na mutum daban yake da na Allah. Allah yanda zai dora akan siffan da ta dace da shi, Allah zai dora kafarsa akan jahannama. In ya dora sai ta ce hasbi hasbi, ya wadace ni. A can da kullum tana an ci halim tala'ati halmin mazid, kin cika ya isa, ta ce akwai ƙari. Sai Allah ya dora kafarsa a kai, wata ruwaya diddigensa a kai, sai ta ce hasbi hasbi, ya wadace ni, ya wadace ni, za ta ce. Sannan tanzawi, annabi ya ce za ta rinka haɗewa ita da kanta, ta dunkule guri ɗaya, ta matsa akan in wuta in Allah ya ɗora kafarsa a kai. Dole mu tabbatar ma Allah da kafa da diddige wanda suka dace da shi, mu guji kuma kamanta Allah da halittunsa malam. Wannan shine Allah samu gani. Mala ce laqad sami'a Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji zancen wanda suka ce Allah talaka ne, mu mawadata ne. Kaga ɗiyan adam malam ba su bar Allah da ya samar da su, balantana kai dan uwansu malam, ya za su barka? Bai yiwa ne. Anan malam ya koro wannan dan ya tabbatar maka da cewa ji siffa ce ta Allah, sami'a. An gane? Am yahsabuna anna la nasma'u, nan ma ya koro wannan dan ya tabbatar maka da cewa na daga cikin siffofin Allah wanda wajibi mai imani mu tabbatar da su shine mi ji. Allah ce suna tsamanin ba ma jin abin da suke faɗa, sirrinsu wa najwahum, da tattaunawarsu. Allah ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, manzanninmu suna nan bayan me jin mu game da abin da suke tattaunawa, akwai manzanninmu ma mala'iku suna rubutawa. An gane?
Wa qawluhu innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, da ya tura Harun da Musa ku je gurin Fir'auna, sai ya ce dan ya ƙara mi kwantar da hankalinsu, ya ce ku je, ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani, ba abin da zai faru. Gari ne malam cike da arna miyagu, kuma Allah ce to ka je ka yi da'awa. Yanzu inda kai ne ya za ka yi da hankali da karkarwa malam, ku zo gani har ya tsumma baka ya riƙe. Amma Allah ya tabbatar da ya ce asma'u wa kaje, ba abin da zai, ina ji ina gani. Malam sai mai imani, ba wanda ya kwankwaɗi imani malam ba za ka iya taka je wannan gurin ba. Kuma haka malam ya koro aya na alam ya'lam bi anna Allah yara, shin wannan abin da yake aikata wai shin baya da masaniyan cewa Allah yana ganin sa? Aga yara bimi yara bil ayn, dan ya tabbatar maka da Allah yana gani kuma da mi da ganinsa wanda mi suka dace da shi. Alladhi yaraka hina taqum, wanda yana ganinka a lokacin da zaka tashi ka je kai sallah, kai ruku'i, kai sujuda. Kaga ya ce mi yaraka, da me ake gani? Da ido. Allah yana ganin da idon da suka mi dace da shi. Dole mu tabbatar ma Allah da wannan siffofin, ko da mi za mu rasa rayukan. Wannan ita ce aqidar mu mala. Wa taqallubaka fi sajidin, da kai kawarka cikin sajidin, da lokacin kake taka ka je sallah ka dawo. Innahu huwa samiul alim, lalle Allah shine mai ji shine mai gani. Jinsa ya yalwaci duniyar lahira, haka kuma iliminsa. As-sami' sunansa ne, al-alim shi ma sunansa ne, as-sam' siffarsa ce, al-ilm siffarsa ce. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Kaga fasayara Allahu, Allah yana gani. Aka ce da munafikai ku yi abin da kuka dama. An ja kunnen su, an ja kunnen sun kiya, aka ce Allah ce to ku yi abin da kuka dama, Allah yana ganin abin da kuke yi, yana ganin da me bil ayn, ko ba haka ba? Allah samu gani. Malam ya ce wa huwa shadidul mihal. Anan yana son ya tabbatar maka malam cewa na daga cikin aqidan da manzon Allah ya karantar da musulmi, tabbatar da mai makirci ga Allah. Amma makirci ba a tabbatar da shi kai tsaye ga Allah, ana tabbatar da shi ne a fagen mayar da martani. Dan ƙulla makirci ga wanda ya ƙulla maka makirci kamala ce, isa take nuna haka, ko ba haka? Amma wanda ya fi ƙarfin kan ya ƙulla maka makirci ka yi kaɗan, sai dai ka tsorata. Amma Allah yana mayar da martani ta wannan fagen dan me? Dan ya nuna maka kamalar sama. Ba a zo kuran a ce makiru a danganta ma Allah na lala, kuskure ne. Ana danganta wannan siffar ne a ina? Gurin mayar da martani. Izgili Allah baya izgili haka, amma gurin mayar da martani Allah yana izgili. Izgili ba a siffanta Allah da izgili kai tsaye, amma gurin mayar da martani siffa ta mi ta kamala, dan isa shi ke haifar da haka. An gane? Tayyib. Nan mala ya ce wa huwa shadidul mihal. Allah shadidul mihal, mai tsananin mi makirci ga wanda ya kulla ma addininsa makirci, babu wanda ya kai shi. Wa makaru wa makar Allah. Kaga sai da suka kulla makirci, Allah mami ya mayar da martani ta wannan fuskar. Wa makar Allah wallahu kuma khairul makirin, babu wanda ya kai Allah iya makirci. Ka shiga tetayin kamala, kadda ma ka fara. Wa makaru makran, suka kulla makirci, Allah ya ce wa makarna makran, mu muka kulla musu makirci. Wa hum la yash'uru, ta inda ba sa tsamani. Innahum yakiduna kaidan, Allah ya ce innahum yakidun, lalle su wanda ba sa son addini suna kulla makirci don su rusar da addini. Allah ce mu muna kulla makirci don mu rusar da su. Kaga a fagen mayar da martani kamala ce mana. Allah samu gani. Yace wa qawluhu in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu, wannan duk siffofi na Allah. Malam ya koro wannan ayat dan ya tabbatar maka na daga cikin siffar Allah afwa. Afwa siffar waye? Siffa ce wanda ta dace ga Allah. Allah in ka mashi ba daidai ba, in ka komo kai tuba, zai maka afuwa, siffarsa ce. Wal maghfira, haka gafara, war rahma, da tausai. An gane?
Da kuma buwaya, al'izza, duk siffofinsa ne Allah. Amma siffar Allah, Allah ya halatta a rantsa, amma bai halatta ka rantsa da siffar Allah, kafirci ne. Kamar yadda 'yan bid'a za ga wani babban malami da ya ji Saudiya fa, da yake ba da cikin marabauta malam, yake ta karantar mutane a Arafa, ya izzatillah, ya rahmatallah, la haula wala quwwata. Korin ita kaɗai ke rago, irhamini, wai rahamar Allah ki rahamce ni, buwayar Allah ki sani ci galaba, wai ba Allah ba. To in ka raba ta da Allah kafirci, ba a roƙanta ita kaɗai, sai an danganta daga Allah. Amma kurin ka zo ka fassala ta malam, shaidan fa malam kullun yana wahayi kala kala, yana aje haka tarkon sa malam, wanda ya samu ya farauto da su ya yi gaba da su, sai su kasance cikin tawagarsa wanda suke da'awa. Wallah babban malami ne, yana tafsiri malam a garin Masar, Mutawalli Sha'arawi. Sannan da aka tambaye shi aka ce wai me yasa Allah ya duniya shi dan Muhammadu, la ilaha illallah. Shahararren malami fa malam. Amma kuma abun bakin da yake Saudiya malam, in ka ji tafsirinsa irin na salaf, da ya koma can tarkacen malam ya burkice, ya canza malam, in takasa ala ra'sihi ma la hawla wala quwwata. To dan haka ku yi hattara, ku san ilimi amana ce, ku san inda kuke ɗaukan ilimi. Ba duk wanda kaga yana surutu ka ce kai wannan malami akwai fasaha, wallahi wasu din suna a gabar wutar jahannama. Annabi ce man ajabahum, wurga ka ne kawai za su ko burki babu malam. Man ajabahum, kuma abun bakin ciki annabi ce qaumun min jildatina, musulmi ne ƴan uwanmu, yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da yarenmu, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Shi suna nan akan gabar wutar jahannama. Man ajabahum, duk wanda ya amshi kiransu, wurga kana za su yi ko birki babu ma. Yau malamai suna da yawa, kuma galibin su ba su akan manhaj na ikhwan suke malam, ba akan daidai suke ba. Su kana ga zahirin su kan mutanen ƙwarai, amma su hammin su cika cikin su ne, cika cikin su ne. Sai ya ce ku zo mu yi hoto na hoto akan hukumar nan, arna ne, kaza da kaza malam. Sai ya tara kun fara kurin, sai ya ɗau malam cikin, sai ya hau jirgi ya yi Amurka, ya ce zanga-zanga ɗin me, ya bar ku can duk aka kashe ku. Ba haka Turabi ya yi ba malam, la haula wala. Wani babban malami Yahuda suka saye shi a nan, ya zo ya ta ma yaran Laraba da awa, ya ce ku rinka ta ku yi jihadi. Ya ce ma uwayensu duk in suka tefa aljanna ce kai tsaye. Iya suka fara tura ɗiyansu malam, da suka duk aka kakkashe su a gurin. A ƙarshe da iyayen suka ce musu ya ɗiya musu yin shi kai ya ina, la haula wala quwwata illa billah, ya ce duk sun zama mushe ce. Kai ikhwan suna wasa da hankalin mutane. Allah ma in kaga zahirin su zaka ce mutane masu addini, amma wallahi ka kiyaye. Dan haka muke son ku kankuɗe aqida ta magabata, wallahi dan ku iya bambance ɗan duma da kabewa. Wallahi akwai su sun shiga cikin Ahlus sunna, in ka gansu da gemu da ɗagaggen wando, amma wallahi ba su akan daidai. Kamar 'yan tabligh, 'yan tabligh fa tantagaryar 'yan sufiya ne marasa addini, amma in ka gansu malam kamar mala'iku, ko ba ka har barci suke a masallaci. Bayan Allah sun bar abincin, sun bar gidansu, saboda yana cin gara kun ce kun yi barci kun dan more ma ya muku me amfani wannan shedan ne ya sa ku wannan aikin. Kurin mutane kun zo kun bar babu aqida, ba tauhidi, babu bid'a, ba sunna, kurin kai kwadaitarwa da tsoratarwa. In yaga kana dawafi sai ya je kama maka ayi dawafi akan kabari, a ƙarshe sai ya maka da'awa, ya ce zo mu karanta Riyadus Salihin, targhib wa tarhib. To wallahi ku yi hattara malam, duniya na akwai duhu, wallahi akwai duhu. Diya da cikin malam ba ka gane ba sa akan daidai sai kayi nesa, sai ga ashe ba kan daidai suke ba. Sai su Usama bin Laden da malamai suka rinka yaban su, duk khawarijawa ne malam, ba kan daidai suke ba. Allah sa mu gane. To irin wannan guguwar tana nan ta yawaita malam, ka rinka tankadewa malamai, ka bar sauraron su haka nan, ka rinka tankaɗe ka san abin da suke faɗa. Wasu kana ga suna surutu manhajin su ba daidai ba ne. Allah sa mu gane. Ina muke? Na'am, ya ce in tubdu khairan aw tukhfuhu, Allah ce idan za ku bayyana alheri, aw tukhfuhu ko ku ɓoye shi, aw ta'fu an su ko ku yi afuwa akan wanda ya muku ba daidai ba, fa inna Allah kana afuwan, to Allah subhanahu wataala ya fi kowa afuwa. In kai ma mutum afuwa, Allah zai maka afuwa, dan na daga cikin siffofinsa afuwa.
Ga wanda yake yin afuwa, ko ba ka ba? Qadira, qadir kuma sunan Allah ne. Al-qudra siffa ce ta Allah. Allah kuma ya ce wal ya'fu wal yasfahu, mutane su rinka yin afuwa, su rinka kawar da kai game abin da aka musu wanda ba daɗi. Ka rinka kawar da kai, kada ka ce komi za ka mayar da martani. An gane? In kana yin afuwa, Allah na daga cikin siffofinsa yin afuwa, sai ya maka afuwan da baka tsammani. An gane? Sai ka je da kurakurai mai ɗumbin yawa a kiyama, Allah sai ya ce a dalilin afuwarka a wane da wane, don haka mun fi ka dacewa da wannan siffar, mun maka afuwa, mun shigar da kai aljanna. Me kai ka daɗi wala? Amma kai ka ce ka cije kullum baka afuwa, sai ka mayar da martani, duk wani haƙƙinka sai ka kwaci. Lara wani ba daidai bane ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su rinka afuwa musulmi, su rinka kawar da kai, kar su ce komi za su mayar da martani. Kai an taɓa ka ce dole sai ka mayar da martani, haka din ba daidai bane. Ala tuhibbuna, shin ba ku san Allah ya gafarta muku kurakuranku a dalilin afuwa da kawar da kai? Babu wanda baya son haka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne mai tausayi. Walillahi al'izzatu, malam ya koro na don ya tabbatar maka da cewa buwaya siffa ce ta Allah. An gane? Wali rasulihi, al'izza ma'ana buwaya ga baki ɗaya tana ga hannun Allah da kuma wa da bin manzansa. Idan kana son ɗaukaka a cikin lamuran kamalan, ka bi Allah, shine ɗaukaka. Duk wani lamarin da ba bin Allah bane kaskanci ne malam, babu ɗaukaka a cikinsa. Allah sa mu gane. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Kaga Iblis ma ya rantsi da mi buwayar Allah, ya danganta ta ga fa bi'izzatika, bai rantsi da izza ita kadai ba. Amma in ya ci mi na rantsi da izzar mi izzar Allah kawai, wannan kuskure ne. Idan ka danganta ta ga Allah da izza kawai, wannan kuskure ne uwa musulmi, kakka raba ta da Allah. La ughwiyannahum ajma'in, Allah na rantsi da buwayarka sai nami na batar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Albarkar ikhlasi, ba abin da zai tabbatar da diddigenka akan musulunci sai ikhlasi. Ikhlasi abu ne mai albarka, na daga cikin albarkatunsa malam, duk guguwan da za a yi zagan ka me kakaf kana tsaye akan me lamarin Allah daren dakam. Amma wallahi lamarinka in babu ikhlasi a ciki, za a waye gari a yi wata guguwa, kai ne na farko a cikin fitina. Rashin ikhlasi ɗin wa musulmi ba karamar asara ba ce. Allah sa mu gane. Malam ya kuma wannan ya tabaraka isma rabbika dhil jalali wal ikram. Tabaraka wannan lafazi ne ba isti'malin sa sai ga Allah, ma'ana albarkatunka sun yawaita, sha'aninka ya girmama. An gane? Ma'ana albarkatun sunayenka sun yawaita, shine tabaraka. Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Malam ya koro wannan ayan dan ya nuna maka me yake son ya tabbatar maka nan. Tabaraka ismu rabbika, ha, dan ya tabbatar maka da me? Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, dan ya tabbatar maka da cewa sunan nan tabaraka din Allah ya kaɗaita da wannan sunan, ba a danganta shi ga wani. Wani duk yanda sha'aninsa ya ɗaukaka ba a ce masa tabaraka, la la la, wannan suna ne wanda yake ɓanta da Allah. Gane? Ma'ana suna ne wanda yake ba a danganta shi ga wani, ma babu wanda ya isa ya kamancecen da Allah ta wannan fuskar. Kina Allah ya tabbatar ma kansa da wannan sunan, ya kore shi akan kowa. Don akan farko da malikin wa fil jumla yana son ya tabbatar maka fa sunayen Allah da siffofin Allah gabaki ɗaya akan la ilaha illallah aka gina su, korewa da tabbatarwa. Anan ma Allah ya kore ya tabbatar, ko ba ka ba? Tabaraka ya tabbatar ma kansa, ya kore shi akan wa? Akan kowa. Isbat, nafi wa isbat. Kuma kamar ce fa'buduhu wastabir li ibadaka, bauta ma Allah ka kadaita shi kuma ka yi haƙuri akan kadaituwarsa, akan ibadarsa. Hal ta'lamu lahu samiyya? Hal din istifhamul inkari ne, tambaya ce ta inkari. Ma'ana shin ko ka san wani yana kama da Allah? La, babu wanda ke kama da Allah. Ma'ana la ahad, ma'ana yushbihu, babu wanda yake kama da Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Duk waɗannan ayoyin ayoyi ne wanda suke Kore ma Allah kamanceceniya, babu abin da yake kama da shi cikin halittunsa. Don haka Allah ce fala taj'alu lillahi andadan, kadda ku sanya ma Allah kishiya. An gane? In an ce nid shine sa'a, sa'anka, to Allah bai da sa'a. An gane? Kakka sama Allah. Yanzu idan ka rantse da wani wanda ba Allah, to ka daidaita da Allah, ka riƙi nid ga Allah. Haka ɗin kuskure ne. Allah ce kadda ku yi haka. Wa antum ta'lamun, alhali kun san abun ba kyau. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, daga cikin mutane Allah ce akwai wanda suka riki wasu koma bayan Allah daidai da Allah. Dan me? Yuhibbunahum ka hubbillah, suna ƙaunar su yanda suke ƙaunar Allah. Dole ka ƙaunaci Allah fiye da kowa. Ba ka iya bambance haka ɗin sai randa abin da zuciyarka da abin da iyayenka da abin da shugabanninka na ƙasa, abin da jama'arka da matarka take so in ya ci karo da na Allah, a yau za a bambanta ɗan duma da kabewa. Wallahi kamar kumfan baki mala kana ce muna ƙaunar Allah, bari sai ran da wannan suka yi karo, ga wannan abin matarka tana so Allah baya so, to a nan za a bambanta ɗan duma da kabewa. Nawa ɗan uwa musulmi suke gabatar da abin da matarsu take so a kan na Allah? Allah na son ka cika gemu, kurin ka je ka ɗauko ta shaidaniya take ta ha duk ka tsufa wallahi, da ma za a ɗan rage wannan nan, za a ɗan kwaskware haka ɗin, sai a waye gari kurin ga haɓa kamar dutsen guga. La haula. In ka ce ina masu ƙaunar Allah, ka ce ga mu. Malam ko kunya ba ka ji malam, haɓa kamar dutsen ka ce kana ƙaunar Allah, bin matarka malam. Eh? Matarka ba ta tana zagan ka saurin shatak. Eh? Fuska ya da kali. Haka take son ta ganka. Allah kuma yana son ya ga fuskanka cike da gemu. To ga ƙaunarta ga na Allah sun ci karo. A nan za a bambanta malam. Allah samu gani. Tayyib. Lokaci ya tafi ko? Mi? Ƙarya suke malam. Wannan son rai ne, ba sunna ba ne. Bin mata sunna ce? Lala, ba ma mutum biyayya. Ba ma mutum biyayya. Ko kana ƙaunarta, ƙaunarta ya kasance a ƙarƙashin ƙaunar Allah. Na Allah dole za a kaddam akan na iyaye da na shugaban da na kan kowa. Wannan shine ƙaunar Allah malam. Na? Tsaya. Tayyib. Malam ya ce, qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh. Nan malam ya koro wannan ayan dan ya nuna maka Allah baya da abokin tarayya a cikin ayyukansa. Dole a kadaita Allah ta fuskar zatinsa, a kadaita ta fuskar ayyukansa, a kadaita ta fuskar sunayensa da siffofinsa, a kadaita ta fuskar ibada. Dan haka ya koro wannan aya. Ya ce wa qul alhamdulillah, ka ce da su dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhiz wala, kaga korewa ko ba haka ba, wanda bai riki ɗa ba, dan ka riki ɗa na ƙasa ce ga Allah. Walam yakul lahu sharikun, wanda bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa. An gane? Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, bai riki ba wani a matsayin mai mataimaki dan kaskanci. Kai yanzu wani abun zai gagare ka sai ka nemi mataimaki su taimaka, ko ba haka ba? To haka na ƙasa ce ga Allah. Wa kabbirhu takbira, don haka ka girmama Allah Ubangijinka girmamawa. Allah abun girmamawa ne. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, dukkanin ababen da suke cikin samman da kasai gabaki ɗaya suna tsarkake Allah game da siffofin na ƙasa. An gane? Suna kore suke siffa ta kaza bata dace ga Allah, siffa ta kaza bata dace da Allah ba. Suna korewa. Lahul mulku, shi kadai yake banta da mulki, dukkanin mulki nashi ne, ga hannunsa yake. Walahul hamdu, dukkanin godiya ta tabbata a gare shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. Tabarakallazi nazzala, kaga tabaraka wannan suna ne wanda Allah ya kaɗaitu da shi, ba a naɗa shi ma kowa sai ga Allah, ya tabbatar ma kansa. Nazzala alfurqan, wanda ya saukar da alqur'ani akan bawansa ba dan komai ba, li yakuna lil alamin nadhira, dan ya kasance gargaɗi ne ga talikai. Allazi lahu mulku samawat, wanda ya saukar da wannan littafin shine mamallakin sammai da kasai. Walam yattakhiz waladan, bai taɓa riki ɗa ba. Walam yakul lahu sharikun, bai da abokin tarayya a mulkinsa. Wa khalaqa kulla shay'in, ya samar da komi da komi. Fa qaddarahu taqdira, ya tsara shi akan Lamarin da ya dace, an gane, ma'ana Allah ya samar da shi akan tsarin da ya dace, kuma tun fil azal Allah ya tsara kominsa, kuma akan wannan tsarin muke tafiya. Ban mu isa mu fitar da daidai da mi sagon ɗaya, mutum bai isa ya fita akan tsarin Allah. Duk wani motsinka da rashin motsi tsarin Allah ne. Shi ne wa qaddara wa taqdira. Wannan yatsar baka isa ka motsar da ita ba sai mi sai bayan an kaddara ta can fil azal. Takonka da ka taka zo nan mala a tsare ki tun fil azal, tun fil azal. Allah sa mu gani. Mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai taɓa ya rikida ba, wa ma kana ma'ahu min ila, kuma bai da min wani abokin tarayya wanda ya dace a danganta masa wani dangin ibada. Inda a ce Allah yana da abokin tarayya, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abin bauta zai riki abin da ya samar ma kansa, a ƙarshe kuma abin ya haifar da rikici. Kamar yadda kake ga shugabannin duniya, wannan in ya ɗo tawagarsa suka yi waje, to bari in kawar da wancan, ba haka yake ba? To wannan ya isa ya nuna maka Allah shi kaɗai ne, Allah shi kaɗai ne, babu wanda ya sai mai tarayya cikin wannan lamarin. Da a ce akwai wani wanda yake ayyuka irin na Allah, to wala ala ba'dhum ala ba'd, da za ka ga wani yana son ya gallabe wani, haka za a rinƙa yi kullum, wannan ya kai ma wancan hari, wancan ya kai ma dan ya gallabe shi. Subhanallah, sai Allah ya kore, ya tabbatar da mai subhanallah, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah da ya riki irin wannan lamarin. Amma ya sifu, game da abin da wawa suke siffanta Allah da shi. Alimul ghaib, Allah masanin gaibu ne, was shahada, da sarari. Fata'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikun, game da shirkan da ake yi da shi. Fala tadribu lillahi al-amsal, Allah ce ku bar buga misali ga Allah. Yanzu misalin idan kana da shugaba, kana da buƙata gurin shugaba, ka ce ai shugaba bai yiwa a gan shi sai an bi ta kan wane da wane da wane a jegunsa ba. To haka zaga shaidan yama mutane wahayi, Allah ka ku je gunsa kai tsaye, dole ku bi ta kan annaba da mala'iku da salihai sai ku ji. Allah ya ce haka ɗin kamanta Allah da mutum da kuma kafirci. Kar ku buga irin wannan misalin, in ji Allah. Allah kai tsaye, fa iza sa'alaka wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah bai ce ku bi ta kan wani ba, mutum na mai albarka ku kama kafarsa shi zai kusan la, wannan shirka ne, dan kamanta Allah ne da mi da halittunsa mal. Dan wani babba yanzu misalin idan kana son ka je gunsa, idan akwai wanda suka fi ka alaka da shi, ya za ka yi? Kama kafa su, dole ka je kai karamar murya a gurin su, dan Allah ina son a ga min kaza da kaza, ka bi ta kan wannan ya kusanta ka har ka je gurin babban. To Allah ba a masa haka. Da haka mushrikai suna gan gumakansu da waliyansu sai ta kansu zaɓe su, suna da wani tsarkin da za su iya ga Allah. In sun ɗaga hannu kai tsaye ne yankan wuka ne, sai an bi ta kansu. Sai Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kadda ku buga ma Allah irin wannan misalin, haka din kafirci. Allah kai tsaye ake tafiya gurinsa. Inna Allah ya'lam, Allah ya san illar haka, wa antum la ta'lamun, kuma ku kun jahilci haka din. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kace da su kadai abin da Allah ya haramta, al-fawahisha, al-fahsha, ma zahara minha, abin da ya bayyana da na ɓoye, wal isma, da laifi, wal baghi, da ta'addanci, bi ghairi al-haq, wanda ba akan gaskiya ba, wa an tushriku billah, kuma Allah ya haramta akan ku ku haɗa shi da wani, ma lam yunazzil bi sultana, abin da bai saukar da dalili akai ba. Dan haka ka rantsa da wani wanda ba Allah ba, Allah ya haramta haka din kuma bai saukar dalili akan wannan ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, kuma kadda ku faɗi abin da ba ku da masaniya a kansa akan Allah. Dan haka din illarsa ya fi shirka. Yanzu misali a tambaye ka wata mas'ala ka ba da fatawa ba tare da ilimi ba, Allah ya ce muninsa ya fi bautar gunki. A nan Allah ya rattaba maka son dan ya nuna maka, an gane, na farkon illarsa ba ta kai na biyun ba, haka ya rattaba, ya zo ya kama shirka, sannan ya kama ka qawl ala Allah bila ilm, ka faɗi abu akan Allah ba tare da sani ba, malam muninsa ya fi mi ya yi gunki malam. To abin da yau ya yawaita a cikin al'umma, musamman malaman da suke da'awar sunna, 'yan izala, Da an tambaye shi malam yana gaggama ya bada fatawa. To kaga shaidan malam yana da mi tarko yake haƙa ma mutane, in dai baka faɗi na sai ka faɗi a can. Kuma bala'in da aka faɗi a ciki malam ya fi dukkanin bala'i haɗari malam. Ba da fatawa tare da ilimi ba, sauri sauri sai ya miƙe ya ce ai kaza ne, dan tsabar yanda aka raina ilimi da malamai. Allah samu gani. Na'am, malam ya ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Malam ya koro wannan adan ya tabbatar maka da cewa na daga cikin siffofin Allah daidaituwa akan al'arshinsa. An gane? Dole mu tabbatar ma Allah da wannan siffar. Haka manzon Allah ya karantar da sahabbai, kuma wannan ita ce aqida ta gari. Sabanin yan bid'a suka ce istawa istaula, ma'ana Allah istaula. Idan aka ce istaula, ma'ana ya yaƙi wani ne ya gallabe shi ya samu mi wannan karagar. Abinda istaula yake karantar da mu malam. An gane? To wannan tawili ne malam, tawilin dan wa musulmi. Istawa malikun da wani yazo ya ce masa kaifa istawa, ya ce al istiwa ma'lum. Wannan abu ne sananne, in dai ba kai dan Inugu ne ba. Duk wanda yana jin larabci idan ka ce istawa ya san ɗaukaka, ɗaukaka ne, irtafa. Ubangiji ya ɗaukaka akan al'arshinsa, baya bukata don kamun ya samar da al'arshin yana nan. Al'arshi rufi ne Allah ya shi na aljannar Firdaus, baya bukatan al'arshi. Don haka Allah ya ɗaukaka, yana can inda babu iyaka, saman sammai. An gane? To don haka istawa, me ma'anar istawa? Irtafa wa ala, wa ala uluwan mutlaqan, ya ɗaukaka. To Allah ya koro wannan abun a gurare guda bakwai. Inna rabbakum allazi khalaqa as-samawati fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Kenan ba sai mun karanta duka ba ko? Istawa 'ala al-'arsh. Ai duk abu ɗaya ne, dan ya koro ayoyi ne guda bakwai. Wallazi khalaqa as-samawati fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Sannan al-'arsh ma'anarsa a larabci irtafa wa ala wastaqarra. An gane? Wastaqarra shine ma'ana. Amma yan bid'a suka ce istaula. In ka ce istaula, ma'ana kamar kun yi faɗa da wani sai ka ture sai ka riƙe karagar. Wannan ka ganin ba karamin kuskure ba ne. Dan haka yan bid'a malam ka guje su malam, bala'in da suke fama da shi yafi ƙarfin su malam. Tayyib, malam yace wa qawluhu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka. Wannan ayar malam ya shigar da ita dan ya nuna maka na daga cikin siffofin Allah a tabbatar da cewa Allah yana sama. An gane? Domin idan aka ce rafa, ɗagawa, daga sama yake zuwa ƙasa ko daga ƙasa a je sama? To wanda ya ɗaga yana yake? Yana sama. Ya ce inni rafi'uka. Wannan aya ta tabbatar da cewa Allah yana saman sammai. Ya ce rafi'uka. An gane? Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, bari dai ba su tsere shi ba, Allah ya ɗauka shi ya je da shi sama. An gane? Kenan wanda zai ɗauka abu ya je da shi sama, a ina yake? A sama yake ko a ƙasa? Kuma ya ce ilaihi yas'adul kalimat tayyib, zuwa gare shi shiwa Allah zantuka kyawawa kamar su la ilaha illallah, su subhanallah suke hawa. To idan aka ce hawa zuwa ina, ƙasa ko sama? Sama. Ɗan uwa musulmi, wani babban malami ɗan bid'a akan mambari yana cewa Allah yana ko ina, kakkace Allah yana sama. Wani cikin masu sauraron khutba ya ce malam kabar dalilai gaba ki dan Allah yanzu a hankalce ma in mutum yana neman biyan bukatunsa juya hannunsa ke ko ɗaga sama yake? To in ya ɗaga su zuwa gaba kenan ya tabbatar da Allah yana wani inda a ce yana ko ina babu wani bukatan ka ɗaga hannu zuwa sama. Sai malamin ya ce hayyara ni shi wannan ya garwaya min lissafi akan mun bari ci an garwaya mai lissafi wallahi ya kasa bayani, ya yi shiru, ya ce hayyara ni, hayyara ni malam. Kaga yan bida malam kullum malam a buge suke malam kamar sun sha burkutu. Allah samu gani. Dan me wannan magana ce akan abin da barna ce take aukuwa akan mambari. Kamar wanne da yazo ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahru, sai malam yana zama ya ce wa alal munbaru, ya ce zahara al-fasadu fil barru, ai fil barri zake ce ba, sai ya ce fil barru, ya bata kaga yayi mi Jar ne kuma ya sa damma. Fil barr wal bahr, sai malam na wa alal munbaru, ya mushi yanda ya kuskuren, wa alal munbari ko alal munbaru, yanda ya kuskura aka mai da mishi martani. Allah sa mu gani. Tayyib, ya ce na'am. Kuma qala Allah ya Hamanu, Allah ya hakaito akan Fir'auna ya ce ya Haman ibn li Sarhan, ya Hamanu ka gina man, dan wazirin sa ne Haman, wazirin Fir'auna ne. Yace ka gina mani katanga, la'alli ablughul asbab, mai yiwa zan hauna je can sama kofofin sammai, na hauna je sama, shine ablughul asbab, na je sararin samaniya, ablughul asbab as-sama, ko na je can kofofin sammai, fa attali'u, dan na je na leka, ila ilahi Musa, zuwa ga Allah Musa, shin da gaske ke ko ƙarya? Wa inni la azunnuhu kadhiban, kuma ni ina kyautata zato Annabi Musa bai faɗi gaskiya ba, babu wani Allah amma kuma ƙarya yake ma. Allah wasa yake da hankalin mutane, shi da kansa a birnin zuciyarsa ya san da ce akwai Allah. Ai Allah ya ce wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Ha, ya fi tauhidi wani suke ce Allah na ko ina ba, la haula wala quwwata illa billah. Kaga Fir'auna ya ce Allah yana sama, attali'u ya ce. Kai yanzu kana da awar musulunci, Fir'auna ma yake aqida. Allah sa mu gani. A amintum man fis sama, wannan ayar kuma malam ya shigar da ita ne don ya tabbatar maka Allah yana saman sammai. A amintum, shin kun lamunci ma wanda yake saman sammai? Anan fis sama ake, ala sama ake nufi. An gane, daidai take da waccan aya, wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, akan kututtura ake tsira ko a ciki akai, amma ce fi ma'ana ala, nan ma fi abin da ake nufi ala. Yawa, wannan fi ba fi azzarfiyya bace, an gane, ba fi azzarfiyya, wannan bi ma'ana ala. In zarfiyya ce, azzarf muhitun bil mazruf. An kace alma fil kub, alma fil kub, wannan wata irin fi ce? Zarfiyya, zarfiyya ce kenan, ruwa na cikin wannan. Amma kace fi sama ba zarfiyya bace, ala. An gane, ala. An yakhsifa bikum al-arda, ya kifar da ƙasa akan ku, fa iza hiya tamur, a ƙarshe ku ganta tana motsi, ku rinka motsi a cikin ƙasa daga nan, daga wannan ƙasar zuwa waccan, zilzali kenan. Am amintum man fis sama, ko kun lamunce ga wanda yake saman sammai, an yursila alaikum hasiba, ya jefar da duwal watsu na wutar jahannama a kanku, fasata'lamuna kaifa nadhir, idan haka din ya wakana za ku san da cewa ba ku da wayo. Allah sa mu gane. Dan azaba idan ya wakana malam to kun makara. Ana ba mutum dama ne kamar wakanar azaba, amma azaba in ya fara aukuwa to an makara, babu wani daga kafa kurin sai dai halakarwa, halakar da ku ne kawai za a yi. Allah sa mu gane. Ha, ya isa ka gaji ko? Tayyib. Malam ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Anan malam ya zo da wannan ayar dan ya tabbatar maka da ma'iyyatullahi li khalqihi, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da halittunsa a duk inda suke, amma wace irin tarayya ce? Iliminsa ya yalwaci ko'ina, amma shi da zatinsa yana can saman sammai. An gane wanda zai aƙida Ahlus sunna wal jama'a. Ala al'arshi ya'lam ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma, wannan aya mun fassara ta a can gaba ko, wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha. Kuma ya ce ma yakunu min najwa, babu wani tattauna wanda za a yi, sawa'an mutum uku ne, illa huwa rabi'a, face na hudun su Allah ne. Ma'ana iliminsa, ha? Laraba sabai duk ɗin. Wa ma'akum ba? Na duk ma'anansa ai ɗaya ne, sai da wa ma'akum yana tare da ku duk inda kuke. Tayyib, ma yakunu min najwa, babu tattaunan za ta kasancewa, an gane, ga mutum uku face na fudunsu shine wa Allah, ma'ana ilimin Allah na tare da su. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, kuma in sun kasance biyar na shidan su Allah ne. Wala adna min zalika, an gane, babu wata tattauna wanda za a yi ƙasa da haka. Ƙasa da nawa? Ƙasa da uku, zai ɗauki ƙasa da uku. An gane, ba wata tattauna za a yi ƙasa da mutum uku, wala aksar, da sama da mi Da sama da mutum shida, illa huwa ma'ahu, face Allah iliminsa yana tare da ku, aina ma kan, a duk inda kuke. Summa yunabbi'ukum bima amilu, sannan Allah zai labarta muku game da abin da kuka aikata a wannan gurin a ranar ƙarshe. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da komi. Kaga hikimar Allah, wannan ayar Allah da ilimi ya buɗe, da ilimi ya rihe ta, dan ya nuna maka iliminsa yana ko ina, shi da zatinsa yana saman sammai. Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ko ba haka ba? Haka ya buɗe ayan ba? Anan kuma ya ce inna bi kulli shay'in alim. Allah akwai hikima fa cikin farkon aya da ƙarshen aya, dan ya nuna maka iliminsa yana ko ina, zatinsa yana saman sammai. Wannan shine amfanin buɗe ayan da ilimi, rihe ayan da ilimi. La tahzan inna Allaha ma'ana, kadda kai bakin ciki, Allah yana tare da mu ta fuskar nasara. Innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku. Wata irin ma'iyya ce? Bil hifz, kulawa. Asma'u ina ji, wa ara ina gani, ba abin da zai faru sai abin da na ga damarsa. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Wata irin ma'iyya ce? Bin nasar, ma'ana ta fuskar taimako, ta fuskar mi ha cin nasara. Allah yana tare da masu takwa da kuma yana tare da masu kyautatawa. Wasbir fa inna Allaha ma'as sabiri, ka haƙura, Allah yana tare da mi masu haƙuri ta fuskar mi taimako, ta fuskar kulawa ga baki ɗaya ɗan uwa musulmi. Allah ce kam min fi'atin qalila, nawa daga cikin tawaga ‘yar kaɗan, ghalabat fi'atan kasira, ta samu rinjaya akan mi tawaga mai ɗimbin yawa, bi iznillah. Komai a ƙarƙashin mi lamarin Allah yake gudana. Wallahu ma'as sabiri. Wata irin ma'iyya ce? Ma'iyya an-nasar, da taimako da kulawa. An gane, duk ayan sun nuna mana Allah yana sama da zatinsa, iliminsa yana ko'ina. Allah samu gane. Malam kuma ya ƙwace wa man asdaqu min Allah hadisa, babu wanda fi Allah gaskiyar zance. Anan me yake son ya tabbatar maka? Yana son ya tabbatar maka da cewa na daga cikin siffar Allah magana. Dan yan bid'a suka ce Allah bai magana, dan haka suka ce wa kallama Allah. Kaga ayan take wa kallama, wani irin fi'il ne? Madi. To Allah wallahu zai ko Allah wa kallama Allah ko wa kallama Allah? Musa ne ya magana. ‘Yan bida haka suke son su juya aya miyagu. To ya zo wajen wani cikin ƙurra ya cika karanta mana ayan wa kallama Allah. Ya ce to in na karanta maka wannan aya za ka yi da waccar ayar wanda babu ƙofar shiga? Ha? Walamma ja'a Musa limiqa wa kallamahu, nan babu mashiga, ya za ka yi? Fa buhita allazi dalla, ka ce korin sai ya ji kamar an watsa mai ruwan sanyi malam nan, dan babu tawili. Fa kallamahu dole ya kasance damir yana kuma gurin ubangijinsa, babu makawa. Ya ce kaddara na karanta maka wannan ayar haka, ya za ka yi da waccar ayar? Ce bayan da na iya shi. Kai Allah kiyaye dan malam dan bida masa'ib ne ala washal ard malam. Na'am. Wa man asdaqu min Allah hadisa, kaga nan ya tabbatar da hadis, ma'ana Allah yana magana, maganan da ta dace da shi. An gane, magana siffa ta Allah ta tumfil azal, amma ɗaiɗaikun maganganun Allah suna iya faruwa, kamar misalin maganansa ga Annabi Musa ta wakana ne bayan babu ita, ko ba ka ba? To don haka Ahlus sunna suke ce kalamuhu sifa azaliyya lahu wa afraduha hadisa. An gane, wa afraduha, ɗaiɗaikun maganganunsa sun wakana bayan babu su, amma asalin kalami siffa ce ta Allah. Kuna fahimta? Ku yi karatu na fahimta fa an wa musulmi, ku bar ha? An fahimci wannan jumlar? Tayyib. Yace wa man asdaqu min Allah qila, babu wanda ya kai Allah gaskiyar zance. Kaga qil idan aka ce zance kenan Allah yana magana, siffarsa ta azaliya. Wa iz qala Allah ya Isa, qala, qala min alqawl kalam, ko ba haka ba? Duk ayyana sun tabbatar da cewa na daga cikin siffofin Allah magana, saɓanin yan bid'a da suka kore. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Me ma'anar wa tammat? Ha? Ma'ana sun gama kammala.
Kalaman Ubangijinka ta fuskar gaskiya kuma da adalci, cike suke da gaskiya, ba wargi da wasa, kuma ma'ana gami da labarin da suke bayar tsantsar gaskiya ne, hukuncin da suke tsantsar adalci ne. Ma kalaman Allah haka suke. A ganin ya ce mi kalima min al-kalam, tabbatar ma Allah da mi da siffar kalam. Wa kallama Allah Musa takliman, dan ya nuna maka magana ce aka yi malam, sai Allah ya akkada ya ce takliman, dan abin kada ya do wani abin da ba shi ba ne. Minhum ya ce man kallama Allah, cikin annaba akwai wanda kai tsaye Allah ya magana da shi. Anan ya kamata mu tsaya, sai kuma daura mu ta gaban Allah ya kai mu za mu tashi.